Rana ta riga ya ta gargaza na nuna ga kaga auta a zo a naɗe yau gaban. A ya na za faru a autar kuda. Haka fa. Abin da zan gaya maka goga ko cikin gado kake ko bisa gado kake da kwanda su ne kadamu mun yan gura ba ka saya yaro Allah ya saya yaro ba sai yaro ne ba.
Bismillah, Allah ga zawa bayi kiya tayi Allah manani jabbar halin gagar misali kowaye. Allah ka agaza mana kowane lokaci, sarki mahalicci Allah mai birni da karkara. Mai halittar sauran ƙasa da koye ƙarƙashin ƙasa, Allah Ubangiji kowace ya san suke yin kiwo.
To ga dambanan za a taka tsakanin autan Kudawa daga ɓangaren kudu da autan yan biyar daga ɓangaren Gurmaɗa. Wannan dambe yau Alhamis wanda ya daidai 9 ga watan 5 shekara ta 2024. Autan Kudawa daga ɓangaren kudu, autan yan biyar daga ɓangaren wato Gurmaɗa. Ga dambanan ne.
Ni na yi kiwon shanu, ni ɗan karkara ne.
In ka ce min ɗan jo aye duk ɗaya ne, na yi koren shanu. Ta da kare Allah ya kiyaye faɗuwa ta.
An taka. Alƙalin wasa ya raba wannan dambe, ya hura. Kuɗi ya mutu. Autan Kudawa.
Gadan banna.
Autan Kudawa.
A ɗan rage kaɗan.
Autan 'yan biyar.
Yawa.
Autan Kudawa tafi nemo shawara.
Autan 'yan biyar.
Ga shi nan.
Autan Kudawa.
Autan Kudawa, autan 'yan biyar.
Kudawa ga shi nan, Allah ya kawo mana shi da shekaran jiya bai kwana.
Autan Kudawa.
Amma yau ga shi a marece autan Kudawa. To dama ana faɗi da babban murya za a yi damban 500,000 a wannan mako mai shigowa sanda mai dawowa.
Ga damban nan dai.
Wanda aka ware.
Autan Kudawa. Alƙalin wasa ya hura. Autan Kudawa.
Autan Kudawa.
Autan 'yan biyar. Autan Kudawa.
Autan Reza.
Autan 'yan biyar. Autan Kudawa.
Autan 'yan biyar ga ya can.
Autan Kudawa.
Autan 'yan biyar ga yana tsalle tsalle.
Autan Kudawa.
Su mashi kwalliya.
Autan 'yan biyar.
Kudawa kuma ga yana shi ne ya koma daga jeren wando irin na da.
Autan Kudawa. Ah, ya buge autan Kudawa. Wallahi. Autan 'yan biyar ya buge autan Kudawa. A duka ɗaya a wannan dambe. Autan Kudawa. Autan Kudawa, autan 'yan biyar.
Yalla ku dan ƙara buɗe a can jami'in a ƙara koma daga can kusa da kuke zama. Kai Usha, a yabu da kai, yalla ku gyara mutanen nan. Kai ne inda yanzu kan wace 'yan kallon suna cin wani iya yi ya kawo wallahi sauran minti 3 zan so mazaki. Ni dai samun suna ne har mutum gidan nan ba zan zaki ba yau. Amma wallahi da aka bata mai dai ga agogo kusa da ni. Agogon nan ba wai duba time din sallah ko wani a'a. Ni ka gana dauro agogon nan ina yawo da shi ina ganin santa santa abin da ake wani lokaci ne wani time ne. To idan ba zo kuma aiki na ni sama kwanto kura sai dai mutum ya haƙuri. Haka ne halaye na yake. Da yawa. Da akwai ma da ba wanda yake ɗaukar kiɗa mai nauyi irin ki. A tan Aisha kiɗan nan ya yawa ciya ma ala rage. Tula tula wasile halaliyar mutanen Borno dan bare bare ce kan bare bare ya tuka mutum ya je lahira ya dawo duniya ya ce ya aka yi tula. Allah ya kame gidana Ali Soja. Soja maganin wani soja, soja birgima hankaka. Ina ganin gari ne kwana a daji saboda kwanan yanci. Ali na Ali, Oga Ali Soja, shara Ali ɗan jarida. Ko ɗan uwan autan ayi, autan ayi, autan ayi, autan Aisha, autan Aisha, autan Aisha, tula, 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 autan Aisha, autan Aisha, autan Aisha, kana gana abin da tula yake ma, autan Aisha, yawa autan Aisha, yawa, yawa, muka tafi autan Aisha, mana tsayawa, aha, tula ya warware ya cilla da gudu shi ba dan ƙwallo ba, eh, kai, kai, kai tula ya yi bura uwa, ya taba ka autan Aisha, ta ba autan Aisha, in ka tafi gidan tsaya autan Aisha, yawa, kaga yana zuwa maka da ƙarfi, kana ga yana zuwa maka da ƙarfi autan Aisha, tula yana zuwa maka da ƙarfi, ga nan ana da kiba ne saboda kasa autan Aisha ko raki, autan Aisha ko tula. Wannan damban da ina ganin shi iyaka kuma ba are haya wuce Gwagwalada. Tula in ka tsine mama mutum hannu sai ka makarkare shi, in ka kashe mutum ya za a gane ka kashe shi. Sama da kasa, sama da kasa, kai na Aisha, kai na Aisha, kai na Aisha, kai autan ayi, kai autan ayi, kai autan ayi, yana tabbata da nauyin hannu, autan ayi ya kuma kora ki, ya kuma kora ki, kai ga sunan dai. Garin wannan ana da kuma ne. Ina faɗi da babban murya in ana dara ana fadda uwa.
Dala. Duk wani kalan kuɗi a duniya, Allah Ubangiji ya ba kwamfutar ilimin ƙirga su. Ka soya ka sarrafa su. Dan banna ga dan banna ana ɗauki ba daɗi tsakanin Tula da shi da autan Aisha. Wannan damba ya kai dambe da ma kamar ranar Sunday ne da an yi ruwan kuɗi cikin damban nan. Bari mu magana uban karafa kuma cikan karafa na duniya, ko ina an san ka, Baba Habu. Kada ne ban tsoro ga ciga hauka wai kukan kura ko na goyo ya san kura, mala'ikan karafa na Kano, Baba Habu. Kai yayan Alhaji, ga dan ban nan. Kai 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 autan Aisha, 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 kai jama'a ne, kai Tula. Kaga na tsohon ɗan dambe. Ba kowa zai ɗauki dukan nan ba, Tula ya fice. Yawa iya dambe ina dambe. Mafarauci dan mafarauta, farauta gidan gogado kai kowane lokaci kana shiga sarkakiya a birnin dajin kamo nama na Alhaji Musa Dala, sarkin Hausa a birnin Yanya, na Nana mai mahun hurawa. Allah ji kan sarki Tukura, ji kan Alhaji Mani a jiya Yanya kwarya mai fasa akushi, ji kan babu dan badan turakin Yanya da tuwa mai barar da 'ya'yan banza, ya ci kan baba Ladan da gafara san Allah Ubangiji Mannanu, ya ci kan Alhaji Alhaji Kurfi kan da ruwa a sha a yi wanka na mutanen Kurfi. Ka yi shiga shigai a birnin Yanya. Kai alheri ya kaddama da hajiya kan dan uwan ɗaki kai saboda ƙasa. A'a, Tula bai na ƙoƙari ta ayan damban ne ɗan kadar kan nan da kake ganin su babu wanda zai ɗauki dukan nan da aka yi mai. Dan iya damban nan yayi dambe, wallahi ba kowa zai ɗauki dukan da aka yi.